Sadaka abu ne mai matuƙar muhimmanci. Bari ba ku wani kisa da ɗaya daga cikin magabata ya hakaito a cikin littattafan shi. Malaminmu Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto shi ma ya kawo a cikin wani ɗan ƙaramin littafi da ya wallafa wanda ake ce ma Abokin Hira. Labarin dai yana da ɗan tsawo, amma barin takaita mana. Wani bawan Allah ne ana ce mishi Ahmad bin Miskin. Ahmad bin Miskin ya kasance ya rayu a wani gari wanda ke kusan gabar teku ne dai haka. To lokaci sai ya zo wanda Ahmad bin Miskin ya talauce, talauci mai matuƙar tsanani. Abinci a gidan shi, abinci ma ya gagare shi. To ranar sai ya fita ma da sassafe, ko karin kumallo bai yi ba. Yana tunanin yaya za a yi ya samu abin da zai samu 'ya'yan shi su ci. Sai ya haɗu da wani abokin shi ya taho da ɗan biredi hakan nan da zuma. Sai ya koka mishi ga matsalar da yake ciki. Sai abokin nan ya tausaya mishi, sai ya bashi wannan biredin. Yana ɗan jin daɗi zai koma gida ya kai ma iyalin shi da 'ya'yan shi su ci. Kawai sai ga wata baiwar Allah tare da ɗan yaro ta tsare shi, tana ta zubar da hawaye. Kafin ma ta fara zubar da hawayen dai, ta nuna mishi buƙatar ta ga taimako. Babu yanda za a yi ta samu abinci, ballantana ta iya ciyar da ɗanɗantan nan. Ga ɗan kuma ya sama ɗan biredin nan ido. Ahmad bin Miskin sai ya fara tunani, ni ma fa ga 'ya'yana ga kuma matata, yanzu in na bata ta ya za a yi in samu? Ya dai daure ya danna zuciyar shi ya bata. Shi yasa ake so ka gaggauta yin aikin alheri, domin idan ka jinkirta shaidan zai iya zuwa ya hana ka. Nan take Ahmad bin Miskin ya bata, yana bata, yana hanya da yana ta tunani, yana dan zikirin shi. Kawai sai wani ya zo yake ce mishi, ah to kai kana ina, ga wani ga baki nan sun zo ana neman ka a gida, amma sallama baka nan. Sai ya fara tunani, a'a ni da ban ma da abin da zan ci, to ya za a iya ciyar ma da bako da ya zo wajena? Ko da ya je gida sai ya tarar da wani bawan Allah tare da raƙuma da kayayyaki da bayi haka. A'a, abin da sai ya bashi mamaki, sai yake cewa, ah kai ne Ahmad bin Miskin? Ya ce eh, ni ne Ahmad bin Miskin. Yanzu ina mahaifinka? Sai ke ce, ah ai mahaifina ya jima da rasuwa. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya ji kan mahaifinka. To abin dai da yake tafe da ni shine duk waɗannan raƙuma da kayayyakin da suke kai, sannan da waɗannan bayi gaba ɗaya da kake gani naka ne ko na mahaifinka ne. To a dalilin rashin mahaifinka yanzu duk naka ne, sun zama mallakarka. Ni aminin mahaifinka ne, muna tare da mahaifinka tun kana ɗan ƙarami. To mun yi haɗaka, mun haɗa kuɗi akan za mu yi kasuwanci, akan ni zan yi tafiya in je in sayo haja, in zo in muka sayar riban sai mu raba. So mun haɗa kuɗi ne dai. To sai ya kasance kuɗin sun salwanta a dalilin wani dalili da watakila barayi ko kuma dai wani abu haka. To sai na ji kunyan in dawo in faɗa ma mahaifinka abin da ya faru. Ina ta ƙoƙarin in samu in haɗa kuɗin har in dawo in samu in biya shi. To Allah dai bai yi ba. Ahmad ibn Miskin ya rasa ma me zai yi. Dogaro ga Allah, ya ku yan uwa, mu dogara ga Allah madaukin sarki, wallahi Allah zai ba mu mafita. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah madaukin sarki, wallahi sai Allah ya bashi mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda yayi takawa, ya kasance ya kiyaye dokokin Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah ya ɗau alƙawari wallahi sai ya bashi mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sannan kuma ya san fa cewa Allah zai azurta shi ta hanyar da bai ma taɓa tunani ba. Ahmad ibn Miskin bai taɓa kawowa cewa mahaifin shi yayi wani kasuwanci da wani ba, amma dogaro ga Allah, taƙawa da kuma jin tausayi ya sa Allah maɗaukin sarki ya kawo mishi wannan. Ahmad ibn Miskin ya gode ma Allah, sannan ya fara sarrafa dukiyar shi ta hanyar alheri. Har ake cewa duk wani aikin alheri a lokacin a garin nasu dogaro suke ga Ahmad bin Miskin. Abin nufi duk wani aikin alheri Ahmad bin Miskin yana ciki, yana taimakawa. Ya ku yan uwa, in Allah ya baka dukiya ka taimaka da Allah, ka taimaka ma addinin Allah, domin hakan zai ƙara faɗaɗa ma dukiyarka, hakan zai taimaka maka, hakan zai sa mutane su soka, hakan zai sa Allah Maɗaukaki ya soka, hakan Shi zai sa Allah maɗaukakin sarki ya baka aljanna. Ahmad ibn Miskin ya kasance duk wani aikin alheri dogaro yake zuwa ga Ahmad ibn Miskin. To lokaci dai ya ja, sai Ahmad ibn Miskin shaidan ya zo mishi. Duk imaninka shaidan sai ya zo maka. Tunda ya zo ma salihan bayi, tunda ya zo har ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wallahi sai ya zo mana. Shaidan sai ya zo ma Ahmad ibn Miskin, ya fara nuna mishi, ah, to kai fa duk wani aikin alheri fa a gare ka yake dogaro, kai kan ai ka haye, ba sai ka sake yin wani aikin alheri ba. Ahmad ibn Miskin dai abin ya dan fara kawo mishi a zuciyar shi. To da yake Allah yana son shi da rahama, ya kwanta bacci sai ya mafarki. Mafarkin nan da ya yi sai ya yi cewa ana tashin alkiyama ne, ga ayyukan alheri himili guda an kawo, an ɗaura a ma'auni. To sai ya kasance wannan abu da shaidan ya raya mishi kan cewa ai fa duk aikin alheri da kai yake dogaro, riya kenan. Sai aka ɗauko ta ‘yan ƙarama aka ajiye ta akan ɓangare ɗaya na ma'aunin, kawai sai ta nauyaya, dukkan ayyukan alherin sai suka yi sama, ita wannan ‘yan ƙaramar riyan sai ta sauka. Domin me? Domin riya cin aiki take yi na alheri. Ya ku ‘yan uwa, mu guje ma riya. Riya ba ƙaramin illa take da shi gabawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya kira ta shirka. Wata rana ya fito ya ga sahabbai suna magana kan Dajjal, domin fitina da masifa da Dajjal zai taho da shi. Sai yake tambayan su, kan me kuke magana? Sai suka ce kan Dajjal, domin fitina da masifa. Sai yake ce, bana gaya muku abin da ya kusan fin Dajjal ba? Suka ce, ya Rasulallah, za mu so mu ji. Sai yake ce, ina tsokaci a gare ku, ku guje ma riya, ku guje ma shirkul khafi, ɓoyayyen shirka shine riya. To wannan ƴan ƙaramar riyar sai ta nauyaya, ta fi ƙarfin dukkan ayyukan alheri da ya shafe shekaru yana yi. Ana nan, ana nan, sai wani mala'ika ya zo yake ce, a ku dakata, ku dakata, ai ga wani aikin alheri nan da yi. Menene aikin alherin? Dan wannan biredin da ya bayar wanda ke shafe da zuma, ana ɗaurawa sai ga abin ya fara tasowa, ya fara tasowa. Amma sai ya kasance cewa duk da haka kai, duk da hakan dai riyan ta ɗan nauyaya, ta fi ayyukan shi na alkhairi. Ana tunanin za a jefa shi a jahannama, sai wani mala'ikan yake ce, a'a, ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Duk a mafarki ne Ahmad bin Miskin ya ga wannan. Sai ya zo da wata ‘yar kwalba, ‘yar ƙarama, sai ga wani ɗan ruwa nan a cikin kwalban. Da an ɗiga sai riyan ya taso, aikin alheri ya nauyaya. Da an ɗiga, ana gama ɗigawa, sai ayyukan alherin suka nauyaya, suka fi wannan riyan. Sai ake ce to ya tsira, ya kuɓuta, ya kuɓuta. Menene wannan ruwan da ake ɗigawan? Hawayen matan bayan ya bata wannan biredin. Ya ku ‘yan uwa, sadaka ba ƙaramin muhimmanci yake da shi ba a rayuwa.